أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسيب طاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على نور الأنوار. Allah kai salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya zama shine hasken haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana shine yake shine hasken haske. Duk wani haske da gani ma'ana sai na Rasulullahi da yake haska wannan hasken. Allahumma salli ala rasulil muqarrabi. Allah kai salati ga annabi Muhammadu wanda shine annabi wanda Allah ya aiko wanda ya fi kowa kusa da Allah. Duk wani kusancin dan adam, duk wani kusancin halitta bai kai kusa da sayyidina Rasulullahi wajen Allah. Saboda haka Allah ta'ala ma'ana shi ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam wannan muƙami, ba wanda ya kai manzo Allah kusanci da Allah. Ya Allah, albarkacin sayyidina Rasulullahi muna tausi da wannan kusancin. Allah ka kusa da jikinmu da sayyidina Rasulullah. Allah ka kusa da ruhi da sayyidina Rasulullah. Allah ka yi da duk abin da annabi ma'ana ya ce mi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yi da ma'aikata. Allahumma salli ala saqilin nasi min haud. Allah ka salati ga annabi Muhammadu wanda yake albarkacin sa ne ake koro mutane zuwa tafkin na alkausara da Allah ya ce masa inna ɗaya kalkausara ya Rasulullah, lalle mun baka ruwan alkausara. To wannan tafkin mana albarkacin Rasulullah Allah yake koro mutanen da suke da rabo su sha annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sahibul liwa'il hamdi. Allah kai salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ma'abucin tuta, wato tuta liwa'il hamdi, tuta ta godiya. Ranar tashin kiyama sai na Rasulullah shi zai riƙe wannan tuta. Akwai annabawa, akwai mursalai, akwai ulul azami, sannan da dukkanin sahabbai da dukkanin ma'ana bayan Allah wanda suke wannan tutar, ma'ana ita ce liwa'il hamd. Allahumma salli ala al-Mustafa al-Qa'im. Allah ka salati ga annabi Muhammadu wanda shine zababbe, wanda yake alqa'im, wanda yake a tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fi kowa tsayuwa akan bin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake fi kowa tsayuwa akan hanyar Allah. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ma'ana shine hanyar da Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana da ya ce mai wa'atasimu bi hablillahi jami'an, lalle wa'atasimu bi hablillahi, ku riko da igiyar Allah jami'an gabaki ɗauko, wala tafaru. Ma'ana igiyar Allah shine annabi sallallahu alaihi wasallam, igiyar Allah shine musulunci, igiyar Allah shine alqur'ani. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsayuwa kan Allah. Saboda haka Allahumma salli ala rasulika Abil Qasim. Allah kai salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana shine wanda yake dan aikenka ne, Abil Qasim, ma'ana wanda yake da ma'ana Al Qasim. Allahumma salli ala sahibul isharati. Allah kai salati ga annabi Muhammadu wanda ma'abuci isharori ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake bar isharar da Allah ya koshi. Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi Bashir wa rasulullah. To Allah ya koshi ne yake mana ishara a bisa abubuwa da gargaɗi, shine yake mana ishara a bisa abubuwa na abu na bishara. Saboda haka duk wani abu da Allah ya ko annabi, annabi ya nuna mana abin da zai cutar da mu, annabi ya nuna mana abin da in mun yi za mu samu rabo, duk ya gaya mana. Allahumma salli ala sahibul karamati. Allah kai salati ga annabi Muhammadu. Annabi Muhammad shine ma'abucin karamomi, ma'ana ma'abocin mujozi. Kamar yadda Maulana Shehu Islam yake cewa fa ayyi jami'in rusuli ayyi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan mu'ujojin annaban Allah gaba ɗaya mu'ujojin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ara musu akai.
Allahumma salli ala man sallamat alaihi al-ahjar. Allah kai salati ga Annabi Muhammadu wanda idan ya zo wucewa duwar watsu suke mai sallama. Idan ya zo wucewa duwatsu suke mai sallama sallallahu alaihi wasallam. Wanda babban mu'jiza ce, ma'ana idan annabi na tafiya duwar watsun garin Makka suna masa sallama. Allahumma salli ala man sajada bayna yadayhi al-ashjar. Ya Allah kai salati ga Annabi Muhammadu wanda al-ashjar ma'ana bishiyoyi suke sujjada a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan annabi zo wucewa sai bishiya ta tsaye ko sai a ga ta rawan kwafo, ma'ana ta ga da annabi, annabi ya wuce. Ma'ana duk tsayin ta hitar rawan ƙofa ka ta kasa ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sai in annabi wuce ta daga. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Busi yake cewa ja'a li da'awati al-ashjar sajada tamshi ilai ala saqin bila qadami. Ma'ana ita ace da annabi kirata da ta girgije ta jijjige gaba ɗaya ta tugo ma'ana jijiyoyinta, to sai ya zama sama inda ganye yake sai ta kifa shi a ƙasa ta ɗaga inda jijiyoyin take ta wajen sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tana sallama. Allahumma salli ala man dabat bi barakatihi simar. Allah kai salati ga Annabi Muhammadu wanda bi barakatihi albarkacin annabi ne dabat simar dukkan 'ya'yan tuwa suka nuna suka yi daɗi. Idan ka ci apple ka ji wannan daɗin, to albarkacin sai na Rasulullahi ne wannan apple ɗin ya daɗi kuma ya nuna. Idan ka sha mangwaro ka ji daɗi, albarkacin sai na Rasulullahi ne wannan mangwaro ya daɗi ya nuna. Idan ka sha gwanda ka ji daɗi, albarkacin sai na Rasulullahi wannan gwandan ta nuna ta zaƙi. Idan ka sha kankana, albarkacin da wajen isa da dukkanin 'ya'yan itatuwa na duniya, ma'ana albarkacin sai na Rasulullahi ne ma'ana suka nuna suka yi zaƙi. Allahumma salli ala man bi salati alaihi yurhamu likibar wasigar. Allah kai salati ga Annabi Muhammadu wanda man bi salati alaihi, wanda ake masa salati Annabi sallallahu alaihi wasallam kai masa salati, yurhamu likibaru, wanda annabin nan wanda ake masa salati shine yake jin tausayin ma'ana masu manyan shekaru, yana jin ma'ana tausayin ma'ana tsofaffi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausaya ma tsofaffi, ko da wata kyauta zai yi yana ba tsofaffi kyauta wanda su daɗi. Sannan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausaya ma 'yan ƙananan yara domin ya zama yaran ana takalifin su, ya zama misali ana renarsa akan wasu abubuwa. Alhamdulillah, za mu tsaya nan sai a darasi na gaba. Allah mun gode ma, alhamdulillahi, alhamdulillah da ka ba mu iko muka zauna wannan waje muka fassara waɗannan salatai da suka fito cikin littafin Dala'il Khairat, littafin Imamu Jazuli. Ya Allah ka saka wa Jazuli alkhairi, ya Allah ka haɗa ruhin Jazuli da sina Rasulullahi, ya Allah ka haɗa gangan jikin Jazuli da sina Rasulullahi ran tashin kiyama. Ya Allah mu ma Allah ka shayar da mu wannan soyayya ta annabi, ya Allah ka shayar da mu waɗannan ruwa na salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayan ka yarda. Allah ka sa hasken yadda ka a gaban mu, Allah ka sa hasken yadda ka a bayan mu, Allah ka sa hasken yadda ka a daman mu, Allah ka sa hasken yadda ka a hagun mu, Allah ka sa hasken yadda ka a saman mu, ya Allah ka sa hasken yadda ka a ƙasan mu, ya Allah ka sa hasken yadda ka ya mamaye mu gaba ɗaya, zama ba a ganin mu sai da yadda ka. Albarkacin sai na Rasulullahi, mun gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.